بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, ‘yan uwa masu bibiyan mu a cikin wannan shiri namu mai albarka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wani shirin namu mai taken mafi alkhairin shiriya wa khairal hadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mafi alkhairin shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Idan ba a manta ba, wannan shiri yakan zo mai saurare ta ɓangarori daban-daban da kuma batutuwa daban-daban, wanda a kowane mako akwai abin da muke dubawa, kuma akwai abin da muke kallo, kuma muke magana a kai. Don haka yau a cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala za mu yi magana akan wata ibada muhimmiya wadda take babban al'amari kuma wanda ke zama tsira ga bawa idan ya riƙe shi. Sannan kuma umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda za mu yi magana a yau, insha Allah, za mu yi magana akan abin da ya shafi a falala da ke cikin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam salati. Wato yau shirin namu zai bayani akan falalar salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ibada ce babba mai falala mai matuƙar muhimmanci, wanda yana da kyau ƙwarai da gaske mu kula da ita, mu bata kulawa ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukakin sarki baya bauta, baya ibada. Wato babu wata ibada da Allah ke, domin shi Allah shi ke shar'anta wa bayi abinda yake so bayi su aikata, subhanahu wata'ala shi ke shar'anta musu su aikata. Babu wanda yake ba Allah umarni. Shi Allah la yas'alu amma yaf'alu wa hum yas'alu. Ba a tambayar sa me yasa ya aikata kaza, amma shi ke tambayar bayi akan abin da suka aikata. To Allah madaukakin sarki baya ibada, domin shi ya wajaba ibada gare mu, amma yana salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Amma ma'anar salatin Allah daban, ma'anar salatin mala'iku daban, ma'anar salatin mu bayi da muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban. Ba da Bismillahir rahmanir rahim, Allah yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi aw yusalluna 'alan nabiyyi fi riwaya ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu, hakika Allah da mala'ikunsa, yusalluna 'alan nabiyyi, suna yin salati ga wannan annabi mai daraja, wannan annabi mai girma. Sai Allah ya ce ya ayyuhalladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sallu alaihi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ku miƙa wuya ku sallama mashi sallamawa. Wato ku yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ku miƙa wuya ku sallama mashi. Dan haka Allah yana salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'iku suna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ma bayi an umarci mu wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lallai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ce babba, wanda malamai sun yi rubuce-rubuce akan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da falalarsa da kaifiyarsa yadda za a yi. Haka malamai a tafsiransu a daidai tafsirin wannan aya sun yi bayanai masu muhimmanci ƙwarai da gaske kuma masu faɗi ta kowane ɓangare. Al-Imam Ibn Qayyim, Allah ya mishi rahama, akwai littafi da yake da shi kacokan da ya rubuta akan bayani Na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Yawa littafin suna mai taken Jila'ul Afham fi salati wa salam ala khairil anam. Haka akwai Ibn Bashkuwal, yana da littafi wanda ya rubuta akan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam salati. Haka al-Imam Sakkawi yana da littafi mai suna Al-Badi', Al-Qaulul Badi' fi salati ala al-Habib shafi, wanda shi ma ya rubuta, wanda yake bayani akan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam salati. Haka akwai rubuce-rubuce da manya-manyan malamai suka yi wanda ke nuna bayani na falala akan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam salati. Shi salati yana maganin abubuwa da dama, yana maganin musibu. Shi yasa al-Imam Ibn Qayyim, Allah ya mishi rahama, a cikin littafin Jala'ul Afham ya kawo abubuwa sama da guda 60, ya kawo abubuwa sama da guda 60 da suke bayani akan falalar yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, wato fa'idar da ke cikin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Daga ciki, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati umarni ne na Allah, dan haka bawa ya kwatanta umarnin Allah. Daga cikin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, wato ainihin yana janyo kusanci zuwa ga Allah, yana kusanta bawa zuwa ga Allah. Yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati yana kusantar da bawa zuwa ga rahama Allah. Yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati yana maganin talauci. Yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati yana maganin dukkanin wata damuwa. Yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kawo arziki. Yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kawo ɗaukaka ranar kiyama. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, waɗanda suka fi kusanci da ni ranar alkiyama, suka fi kuma cancanta ga ceto na, su ne masu yawan salati a gare ni. Da haka mu dage da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Shi yasa hatta al-Imam Shafi'i yake faɗa, wanda wannan magana ce sananna a mazhabin Shafi'iyya, cewa a sallah, hatta a sallah sai an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. A zaman tahiyyar farko yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati mustahabbi ne ko sunna ne? Ko mustahabbi ne, zama na biyu kuma sunna ne. Wannan magana al-Imam al-Baihaqi, al-Imam wato al-Baghawi ya kawo magana mai tsawo a littafinsa akan haka mai suna Sharhu Sunna. A koma ta haƙiƙi na Sheikh Shu'aib Arnaut, bugu na Mu'assasat Risala, wanda shi ma Sheikh Shu'aib Arnaut ƙarƙashin wannan maganan ya soka, yayi magana da dama cikin kafin ma Imam Shafi'i akwai malamai da suka yi bayani akan cewa a zaman tahiyya na farko ana yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, a zaman tahiyya na biyu ana yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Sabanin Malikiya, wanda da dama zamu ga Malikiya su sun tafi akan zaman farko ba a salati, sai a zama na biyu ake. Amma da dama daga cikin malamai sai suka bar Malikiya anan, hatta malamanmu na Malikiya anan gurin sai suka aje Malikiya saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma saboda wadata da ainihin kusanci zuwa ga Allah ɗin da yake ƙara bawa kusanci, da kuma kusanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da samun kusanci da shi, kurbi gare shi musamman ranar kiyama, da kuma dacewa da cetonsa. Musamman yin salati ranar Alhamis, wato da daddare, daren Juma'a kenan. Yin salati ranar Alhamis daren Juma'a, wannan shakka babu yana kawo ɗaukaka ƙwarai da gaske, yana kawo kusanci, yana kawo ƙauna tsakanin bawa da ubangijinsa, sannan kuma yana kawo ƙauna, ka ƙara samun ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sannan kuma musamman ranar Juma'a, ita ma ranar Juma'a mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Haka a gurare da dama akwai hadisai da suka zo ta wasu fuskar suna da rauni, ta wata fuskar kuma sun inganta. Misali ga wani bawan Allah da ya zo masallaci ya yi sallah, da ya sallame bai addu'a, bai Allah kirari ba, bai addu'a, bai Allah kirari ba, bai yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahalli shashi, ashe idan za yi addu'a sai an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Idan ba yi salati ba, addu'a, a wani hadisin ma an ce addu'ar an tokare ta, wato addu'ar ɗayan ku tokararriya ce, an tokare ta tsakanin kaiwa zuwa ga Ubangiji, wato tsakanin bawa zuwa hauhawa ibada addu'arsa, an sanya mata hijabi, an sanya mata hijabi, an sanya mata tsari, ba ta kaiwa zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala har sai bawa yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam salati.
Dan haka yawan salati abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata mu riƙe kuma mu dage da aikata shi, wanda ya kamata mu yawaita ibada ta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alal aqalla mutum ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim. Akwai salatul Ibrahim, akwai sigogi, amma ba bayanin sigogin salati muke ba, muna bayani ne akan falalan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Da fatan za mu dage da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. A duba da lokaci ya ƙure, za mu takaita a nan insha Allah sai wani zama na gaba in Allah ya so yarda. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya sanya mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sanya mu cikin masu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.